Bismillahir Rahmanir Rahim. A zatona, kashi na 26. Cikin dare na farka na ji ni kwance lif akan ƙirjin yaya. Ban san ko ni ce na gangara wajen da yake ba ko kuma shi ne ya gangaro inda nake. Ban kuma damu da in janye jikina ba, sai ma ƙara lafewa da na yi. Saboda a lokacin ji nake duk duniya babu abin da ya kai ƙirjin yaya Bilal daɗin kwanciya da ɗumi. Lokacin da na tashi ne kaɗai ce kwance a tsakiyar gadon, sai kuma tarin fulalluka a gefe na da ban san yadda aka yi suka zo wajen ba. Dan hasken da ɗakin yayi da kuma motsi da na ji a ban ɗaki ya tabbatar min da cewa yaya yana can. Na juya na kalli agogo, ƙarfe 5 saura minti 10. Asuba ta riga ta yi kenan. Daidai lokacin na ji ƙarar buɗewar ban ɗakin ana fitowa. Da ya sauri na koma na kwanta kamar mai bacci. Ina kallo yaya ya zo ya tsaya a gefen inda nake yana kallo na, idanuwa na a ɗan limshe. Ya jima a tsaye yana kallo na, har sai da na ji kallon ya isa haka nan. Na ɗan yi motsi. Da sauri na ga ya ja da baya. Na buɗe idanuna a hankali na sauke su akan shi. Yayi wani kicin kicin da fuska har ya so ya bani dariya, kamar ba shi ne ya gama ƙare min kallo ba yanzun nan. Ya ce lokacin sallah ya yi. Na gyaɗa mishi kai tare da tashi zaune, shi kuma ya juya ya fita daga ɗakin. Bayan ya mai da ƙofar ya rufe, na sako daga kan gadon ina miƙa. Wasu irin yanayi nake ji mabambanta a tare da ni, kamar wadda ta samu da daɗin baccin da ta jima ba ta yi ba. Na shiga ban ɗaki na ɗauro alwala na fito na tayar da sallah. Ina nan a zaune har gari ya gama yin haske, yaya Bilal bai dawo ɗakin ba. Wani baccin na sake komawa, ban tashi ba sai ƙarfe 9 na safe. Wanka na fara yi, cikin kayana na fito da wasu riga da wando na Pakistan na sa, na baɗe jikina tun daga ƙafa ta har kaina da turare. Show glass babba guda aka cika min da kayan ƙamshi iri-iri, ‘yan asali irin na mutanen bare-bare. Dama su ba baya ba, ƙamshi mai daɗi da sanyaya zuciya. Na ɗauki gyalen kayan na naɗa a kaina, na fita falo. Lokacin ƙarfe 10 na safe, babu kowa a falon, kamar yadda na ji babu hayaniya a cikin gidan. Tunda na tashi ciki na yake kiran yunwa. Na duba kicin da dining table ko Janan ta shigo da abinci lokacin da nake bacci. Na ga wayan. Ina shirin juyawa in koma ɗaki in ɗauki wayata don in kira ta, ƙofar ɗakin yayi ta buɗe. Ya fito, da alama shi ma wankan yayi. Ya sa dogon wandon jeans navy blue da farar riga top wadda ta ɗan kama jikinsa, sai ba da ƙamshi yake. Ya zauna akan kujera yana lalubar remote ya kunna TV. Na duka har ƙasa na gaishe shi, ya amsa yana wani faskewa. Na girgiza kai a hankali. Wannan basarwa ta yaya na kasa gane kanta ballantana dalilinta. Ya ce miƙo min abinci, na yi shiru ina muzurai. Ya kalle ni cikin mamaki, abinci na ce. Yadda na ga yayi magana cikin rashin alamun wasa, ya sa na ji jikina ya ɗauki rawa cike da tsoro na ce, ai, da na ga ana kawo mana kwana biyu sai ban yi ba. Ya ɗago ya kalle ni sosai. Ita wacce take girkin tare aka kawo ku da ita ne, ko kuma za ta ƙare ni a wajen girka miki abinci? Banda ma rashin tunani a kawo ki gidan aurenki ki zauna kina jiran wata ta dafa miki abinci ta kawo miki? Lalaci kenan ko kuma duk rashin so ne? Na daga kai da sauri kuma cikin kaduwa na kalle shi, shi ma kallo na yake yi. Fuskar shi babu alamun nadamar abin da ya faɗa. Sai lokacin na fahimci dalilin ɗauke fuskar da yake ta yi, na ji wata ƙwalla ta cika min idanu, a hankali ne ƙasa da nawa kan. Na ɗaga baki na ce, ka yi haƙuri, bari in dafa maka yanzu. Na tashi cikin sanyin jiki na shiga kicin ɗin. Tsayawa ne a tsakiyar kicin ɗin ina share hawayen da suke zarya a fuskata. Wace iriyar rayuwar aure ce haka muke yi ni da mijin aure na? Sai da na ɗan nutsu sannan na fara dube-dube ina neman abin da ya kamata in dafa mishi mai sauƙi. Da yake kicin ɗin shaƙe yake da kayan abinci kala-kala. Sai na shiga store na ɗauko ledar kuskus, na buɗe fridge da yake shaƙe da vegetables da abubuwan gwangwani. Na ciro abubuwan da nake buƙata. Fridges ɗin guda biyu ne, ɗaya na kayan miya, nama da sauransu, ɗayan kuma na ruwa da soft drinks. Cikin sauri na vegetable sauce na dafa kuskus ɗin tare da haɗawa da ruwan shayi. Na zuba mishi komai, na ɗora akan tray na fita na kai mishi. Yana nan zaune a inda yake, na haɗa komai a gaban shi, na koma gefe na zauna. Ya sauko ƙasa, ya ɗauki cokali zai fara ci, sai ya dakata ya kalli inda nake. Ya ce ba za ki ci ba ne ke? A hankali na girgiza masa kai, ya ce me kika ci? Ban ce komai ba na sake girgiza masa kai. Ya ce to matso ki sa hannunki mu ci, ba na son zama da yunwa. Na matsa a hankali kusa da shi, na ɗauki wani cokalin nema na saka. Wannan karan ma har muka gama babu wanda ya magana a cikinmu. Ya tashi ya kwashi wayoyin hannunsa da ya ajiye akan center table, ya ce min ya fita. Allah ya tsare. Shi ne kaɗai abin da na iya ce mishi, ya sa kai ya fita. Bayan fita shi na mai da kayan kicin, na zo na zauna ina kallo cikin rashin daɗin rai. A haka Janan ta shigo ta same ni. Zuwanta ne ma ya ɗan sa na saki jikina. Muka shiga hira da ita. A bakinta nake ji ashe yaya da kanshi ya ce da Anti Sara kada ta ƙara turo mana girkin nan. Na yi kwafa a cikin raina, amma ban ce komai ba. Yau ma ana yin sallar isha'i ta tsere sashen Anti Sara. Ashe a can ta kwana jiya ma, wai Rahima rufe mata ƙofa ta yi.
Na jinjina girman al'amarin, na ce Allah ya kyauta, ta ce amin. Yau tun kafin in kwanta yaya ya dawo. Na kai mishi abincin da na girka mishi, ya ce tashi ya tafi ɗakin shi. Ni kuma na ɗauke kayan, na koma ɗaki ne shirin bacci na kwanta. Ina jin lokacin da ya shigo ɗakin har ya kashe wuta, ya zo ya hau kan gadon ya kwanta, shi ma ban motsa ba. Lokacin da na ji ya matso zuwa tsakiyar gadon, hannunsa yana ratsawa ta kan ruwan cikina, kanshi kwance akan kafaɗata. Ji ne kamar an tsaye da duk wani gudun jinin jikina, na yi sak, hatta da numfashi na sai da ya tsaya cak. Cikin wata iriyar murya kamar ba ta yayi Bilal ɗin da na sani ba ya ce, "Amaryata." Na ji wasu irin emotions a cikin raina kala-kala, iri-iri, har na rasa da wanne zan je. Idanuwa na suka ciko da hawayen da na rasa dalilin su, murya a cushe, kamar zan fashe da kuka. Na ce, "Amarya da kake fushi da ita?" Ya sake janyo ni cikin jikinsa sosai, kamar zai balla ni biyu. Ya ce, "To Na'ila, ya kike so in yi ne kam? Ƙiri-ƙiri fa kika fito kika nuna a duniya baki da maƙiyi kamata. Kika ki aure na. Saboda tsabar rashin so ma har su ma kika da kika ji labarin an ɗaura miki aure da ni ba wani ba. To ya kike so in yi? In dinga bin ki sau da kafa duk da rashin son da kike nuna min? Anya Na'ila, anya baki so kanki da yawa ba kuwa?" Na haɗiye wani yahu da ya tara min a baki na ce, "Wa ya ce maka na tsane ka?" Ya ce, "Ko baki faɗa ba Na'ila, yadda kika faɗa idanuwanki toka kika ki aure na kaɗai ya isa ya tabbatarwa da mutum cewa ba kya sona. Ba wannan ba, tunda abin ya faru ya riga ya faru. Me zai hana ba za mu bar abin da ya faru a bayan mu ba, mu fuskanci gaba, mu fara rayuwar auren mu ta haƙiƙa. Dan faɗa miki aure na da ke babu saki, idan ma za ki haƙura ne ki haƙura. Ba kya tunanin jan ajin da yawo da hankalin ya isa haka?" Na turo baki kamar yana ganina. "Wa ya ce maka jan aji nake yi?" Ya ƙara matso ni jikinsa, kanshi yana ƙara nutsewa a cikin gashin kaina. Yana ƙara shaƙar da daɗin ƙamshin da yake yi. Muryar shi bata fita sosai saboda yadda gashin kaina ya rufe mishi baki da fuska. Ya ce, "Na ce miki rashin so, kin ce ba haka ba. Shi ma jan aji kin ce ba haka ba. To menene? Tsaba san ne?" Mm? Na daga baki da niyyar in bashi amsa. Hannunsa da ke kan ruwan ciki na ya fara zana cycles. Jikina ya ɗauki rawa kamar ana kaɗa min mazari, da rasa muryar maida mishi martani. A hankali na ji ya juyo da ni. Hannunsa ɗaya yana shafa gefen fuskata zuwa wuyana, kafin ya haɗe bakinmu waje ɗaya. Na limshe idanuna a hankali, ina ƙoƙarin fahimtar yanayin sosai. Zuciyata ta yi nauyi, tunanina ya yi nisa. Babu abin da nake ji kuma nake fahimta a lokacin sai yayi Bilal kaɗai da abubuwan da yake min. Da kuma abubuwan da suka haddasa min a jinin jikina. Zuwa can na ji komai ya tsaya cak, kamar can babu abin da yake faruwa. Na buɗe idanuna a hankali, na daga kaina da niyyar ganin abin da yake faruwa. Sai dai abin da na ci karo da shi ne ya bani mamaki. Ta wani ɓangaren kuma ya so ya sa ni ƙyalƙyalewa da dariya. Yaya Bilal baccinsa yake shaƙa tsakaninsa da Allah akan ƙirjina har da jan munshari. Da asuba yayi Bilal ya tashe ni. Ban ma san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba jiya. Ya fita masallaci, ni kuma na ɗauro alwala ne sallata. Yau bai tsaya a waje ba, gari yana fara yin haske ya dawo cikin ɗakin. Ina zaune ina lazumi ya shigo. Ya koma kan gadon ya naɗe, ni kuma na ci gaba da lazumi na. Ina gamawa kuma kicin na shiga, na haɗa breakfast mai kyau, na gyara ko ina ya fito fes, sannan na koma ɗaki. Har yanzu yayi bacci yake. Na shiga ban ɗaki da niyyar yin wanka. Kafin na fito yayi ya bar ɗakin. Bayan na fito na shafa mai, ‘yar hoda da man leɓe. Na janyo wata doguwar riga bubu ta atamfa na sa. Na baɗe jikina da turare kamar koyaushe na fito falo. Har yanzu yayin bai fito ba, da haka na zauna akan ɗaya daga cikin kujerun falon ina jiran ya fito. Kafin ya fito ɗin ne na kira Maryam da na ga miss call ɗinta da safe wanda ta yi min jiya da daddare. Muna cikin hira da ita ƙofar ɗakin yayi ta buɗe. Na juya na kalle shi lokacin da ya leƙo daga ciki. Ya ce, "Ka min abinci na nan Na'ila." Muka yi sallama da Maryam, na ɗauki kayan na wuce ɗakin shi. Yana tsaye a gaban miro yana fesa turare a jikinsa na shiga. Ya ajiye kwalbar turaren, ya matso ya karɓi kayan hannuna ya ajiye su a can gefe. Na koma kicin na ɗauko babban leda cin abinci na zo na shimfiɗa. Sannan na zauna na hau zuba abincin. Ya gama abin da yake yi ya zo ya zauna. Na tura mishi abubuwan da na zuba gaban shi. Sai da ya zauna sosai sannan na gaida shi. Ya amsa cikin sakin fuska da walwala da fara'a. Hakan ya sanyaya min zuciya ƙwarai. Ina ƙoƙarin zuba nawa abincin ya katse ni, "Ɗauko cokali ki zo ki zauna mu ci wannan. Idan mun cinye sai ki ƙara, ko ba za ki ci da ni ba ne?" Na yi saurin girgiza masa kai, ni ban ce ba. Na ɗauki cokalin nasa na fara ci, ya yi ɗan murmushi. Shiru tun da muka fara cin abincin babu wanda ya magana. Zuwa can ya ce, "An riga an gama komai, a can Abuja zaki internship ɗinki, ina fata babu matsala." Da sauri na girgiza masa kai, na ce, "A'a, babu, na gode." Ya ce, "Me na godiya kuma? Kunshin hannunki ya yi kyau matuƙa," ya canza akalar hirar tamu. Na ɗan saci kallon hannuna na hagu da ke kan cinyata. Ni kaina da kunshin yake hannuna yana burge ni sosai don ya tsari ne.
Ban tantance ba na ji ya kamo hannun nawa cikin nashi, na kalle shi a ɗan kunyance, amma shi ko a jikinsa ya ci gaba da cin abincinsa a nutse kamar babu abin da ya faru. A hankali ne ƙoƙarin zame hannun nawa daga nashi, sai dai ina mai da shi inda yake da na ji ya sake janyo shi. Wannan karan kyam ya riƙe hannun nawa cikin nashi kamar yadda yake challenging ɗina akan sake janye hannun. Sai na ƙasa da na idanun na kuma ƙyale shi, a haka muka gama cin abincin. Na yi tsam na tashi, na fara haɗa kan kayan na kai kicin. Na tsaya na wanke su na aje sa inda ya kamata. Sannan na koma falo, na ɗauki remote na kunna TV, ina kallo har ya fito cikin shirin fita. Ya tsaya a gefe na yana ɗaura agogon hannunsa, "Zan fita. Na san sai zuwa dare zan dawo yau, da haka kada ki abincin rana da ni. Babu wata damuwa dai ko?" Na girgiza masa kai. Ya sa hannu ya ɗago haɓa ta yadda za mu iya kallon juna cikin idanu. Kallon tsakiyar idanun shi ba abu ba ne mai sauƙi. Ji za kai kamar an sa sarƙoƙi an ɗaure maka duk wasu gaɓɓa masu motsi a jikinka. Yayin da a gefe guda kuma zaka ji kamar an ɗauko wani dutse ne an aza maka aka, ka kasa motsi. Ya ce, "Wai kin koyi rashin magana ne yanzu ko kuma ruwan murya ki kika fara min ne? Ko da yake har da laifi na ma saboda ba a si bakin ki ba ne ko?" Na yi saurin girgiza masa kai ina ɗan murmushi, ya sake girgiza kanshi. Mm. Na ce, "A'a, ba haka ba ne." Sai lokacin ya sake ni. Ya ce, "To ko ke fa, sai ki dinga hana ni jin muryarki? Ke baki san muryarki tana da daɗin saurare ba ne?" Ban san ta ina yayi Bilal ya zama frank and blunt ba, ko kuwa dama can haka yake? Ina shirin bashi amsa wayata da ke gefe na ta shiga yin ƙara. Kafin kai hannu in ɗauka, yayi ya riga ni. Ya kalli sunan mai kiran. Ya kalle ni gira sama da ta ƙasa ta haɗe. "Waye kuma wani Hamza CM?" Ya tambaye ni cikin haɗe fuska. Na ce, "Classmates ina ne. Tunda aka ɗaura min aure nake samun kiran waya daga 'yan ajinmu da muka gama makaranta da su, suna taya ni murnar yin aure." Bai ce komai ba ya kashe ƙarar wayar, ya saka cikin aljihun rigarsa, ya ce, "Bari in fita." Na miƙe na mishi rakiyar har bakin ƙofa, na ce, "Allah ya tsare, a dawo lafiya." Ya ce, "Amin baby na, sai na dawo." Ya wuce, ni kuma na mai da ƙofar na rufe ina murmushi kamar wata kuntacciya. Damn. Why does it feel so good to be his baby again? Bayan ya fita, gidan na rufe na tafi sashen Anti Sara. Janan da Mina na falo suna karin safe lokacin da na shiga. Anti Sara kuma da alama tana ɗaki. Muka gaisa da su, Janan ta yi min tayin abincin, na ce na ƙoshi, na nemi waje na zauna ina kallon sa suka gama. Nan Janan ta dawo waje na muna hira da ita, har Anti Sara ta fito daga ɗakin Yaye Jamil. Yaye Jamil ɗin yana bayan ta hannun shi ɗauke da Rabi'a. Muka gaisa suka amsa. Yaye Jamil ɗin yana tsokana ta har dai ya fita. Anti Sara ta zauna muka ci gaba da hirar mu. Sai da azahar sannan muka koma ɓangare na ni da Janan. Bayan na dafa mana abinci mai sauƙi muka ci, Janan ta tafi karɓo min ɗinkin da ta kai mana. Ni kuma na ci gaba da zama a nan har ta dawo. Ɗinkunan sun yi kyau matuƙa. Ta ce sauran sai dai zuwa ko ranar Juma'a ko Asabar sai a je a amso miki. Na yi wa Ishak magana zai je ya karɓo miki. Na gyaɗa mata kai cikin ɗaukewar hankali lokacin da na ga wata riga, da hangame baki da hanci ina mamaki. Na ce, "Me haka nake gani wannan Jan? Wannan shomi ɗin yayi yawa." Ta ce, "Ke ja can, wani irin yawa kuma, ba mijinki zaki yi kwalliya da su ba?" Ban kula ta ba na tashi na hau gwada kayan. Na cire wata doguwar riga da tsabar tsagar da aka yi wa hannunta, ba ka bambance ta da vest. Sai dai idan ka ga dogayen leɓatun da aka yi mata, na ja tsaki, na ce, "Gaskiya baki kyauta min ba Janan. Wannan ai bata min kaya kawai kika sa aka yi ba wani abu ba." Janan ta yi murmushi, ta ce, "Kada ki damu matar yaya, za ki gode min ne nan gaba." Haka dai na haɗa kan kayan na je na shirya su a cikin wardrobe. Sai dai a cikin raina ba ni da niyyar sa su a jikina ko kaɗan. Kawai na riga na gama rayawa raina asarar kaya da kuɗin ɗinki kawai Janan ta yi min. Na komo falo muka ci gaba da hirar mu ne da ita har yamma ta yi. Ishak da zai kai ta gida ya mana sallama da yake yau za ta koma gida. Na raka ta bakin mota muka yi sallama da ita cike da kewa da ƙauna. A nan muka haɗu da Mima, ita ma ta zo mata sallama. Na ji hannunta muka koma sashe na. Na kunna mata cartoons tana kallo, ni kuma na shiga kicin na fara haɗa dinner. Da daddare sai ga yayi Bilal ya dawo da sabuwar waya kar a kwalinta da sabbin sims guda biyu. Na ce, "Ita kuma wacan wayar tawa fa?" Bai ko kalle ni ba, yana ta tura abincin da na girka masa, ya ce na yi kyauta da ita. Na turo baki gaba kamar zan yi kuka. Na ce, "Amma fa akwai lambobin mutane da dama da zan rasa, kuma za a yi ta kira na ba a samu na." Ya ce, "Manufar kenan ai dama. Ba zai yi ina zaune in raɓe hannu a ƙirji kawai ina kallon wasu garada suna kira min mata ba. Ban yarda ki ba kowa lambar waya ki ba sai wanda ya dace, kina ji na?" Duk da na jinjina wannan ƙarfin iko da mallaka, amma bai hana na amsa mishi ba. Na ce, "To na gode, Allah ya ƙara buɗe." Ko bai yi tunanin zan amince cikin sauƙi ba ne, ya kalle ni cikin mamaki kafin ya murmushi ya ce, "Yauwa baby na, ko kefa?" Muka ci gaba da cin abincin. Bayan mun gama ya wuce ɗakinsa zai watsa ruwa a cewarsa, ni kuma na koma ɗaki na nema.
Na yi brush, na fito na sa kayan bacci, na yi shafa'i da wuturi, sannan na kwanta. Ban jima da kwanciya ba sai gashi ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Ya kashe wutar ɗakin tare da hayewa kan gadon da nake, ya janyo ni cikin jikinsa. Gabana dukan uku uku yake yi, musamman lokacin da na ji ya fara aika min nauyayen saƙonni a cikin sassan jikina. Sai da tafiya ta yi nisa, ni kaina na fara fita daga hayyacina. Na ji tausasan sautin munshari yana tashi a kusa da ni. Sai dai wannan karan ban samu kaina da darawa kamar jiya ba. Daga kai ne ina kallon shi da mamakin abin da yake faruwa. Wani abu a tattare da wannan lamari just seems off. Wasa-wasa abin dariya fa yake neman ya juye ya zama abin kuka. Kullum haka abin yake kasancewa. Wani abin mamaki ma shi yayin kamar bai san hakan tana faruwa ba. Saboda washe gari normal za mu tashi ni da shi. Babu wata alama da take nuna abin da ya faru a daren jiya da ya gabata a tattare da shi. Damuwa ta fara lulluɓe ni, tunani ya fara addaba ta. Tabbas akwai wata a ƙasa, sai dai kafin in tono abin da yake ƙasan, har ranar Lahadi ta zagayo, ranar da na fita girki, ranar da za mu koma Abuja kuma. Ranar tun da safe na gama haɗa duk wasu kaya da zan tafi da su. Duk waɗanda ya kamata mu yi sallama da su, mun riga mun yi. Ƙarfe 4 yayi ya leƙo ya ce mu in fito za mu tafi. Tun da aka fitar da kayan da na riga na shirya. Su kuma kayan ɗakin na samu manyan ledoji na lulluɓe su saboda ƙura. Na fito tare da kulle ƙofata, na saka mukullin cikin jakata. Na leƙa sashen Anti Sara na sanar da ita za mu wuce. Ta sa Rabia a kafaɗa ta muka fito ni da ita. Yaya Bilal da Yaya Jamil suna tsaye a gaban mota suna tattaunawa. Muka tsaya a nan gefensa muna jiran Rahima ta fito. Sai yau ƙannan nata suka haɗa kan kayansu suka tafi. Da safe na ga ana ta fita da kaya da tarkace kusan zariyar su biyu. Wani saurayin Salama ne yake ta zariyar kai kayan da dawowa yana ludar wasu. Na fito daga sashen Anti Sara da safen. Na ci karo da su sun fito, kowace na jin akwati kamar za su je cirani. Suna ta kwashe mai mota albarka saboda ya tsaye da su suna ta jiran shi. Suka daka min harara lokacin da suka ganni. Ni kuwa na ɗaga kafaɗa na wuce abina. Sai da muka kusa mintuna 5 muna jiranta a wajen, har sai da yaya kai ga kiranta ita na da ita muna jiranta fa, amma babu ita babu alamunta. Yaya ya shaƙa, ya buɗe min gaba tare da umarta ta akan in shiga mu tafi. Yaya Jamil ya ce, "Ai haka kuwa, ku ɗan ƙara jiranta mana." Yaya ya ce, "Yo ko aiki na kenan zaman jira, ai ya ci a ce ta sallame ni. Akan ta zan ƙare ne?" Yana tashi mota sai gata ta fito tana takunta dagwas dagwas kamar bata shanya mutane suna jiranta ba. Ta zo ta gefen inda nake zaune, ta buɗe ƙofar ta yi wani ƙerere. Ita bata juya ba, ita kuma bata ce komai ba, sai mu zurai. Yaya ya kalle ta cikin kulewa. "Idan ba za ki tafi ba ne ki maida mun ƙofar mota mu wuce." Bata ce komai ba, ta maida marfin motar da ƙarfi kamar za ta balle ta. Ta buɗe baya ta shiga tana harare-harare da muzurai. Yaya Jamil suka mana addu'ar Allah ya tsare. Yaya Bilal ya tashi mota muka fita daga gidan. Da farko na yi tunanin ko za mu biya ta gidan Anta Amira mu ɗauko ta. Amma sai na ga yaya ya ɗauki hanyar fita daga Zaria Street. Na raya a raina tunda ita shafaffiya ce da mai, ‘yar gaban goshi, tana da motar hawa ta kanta. Kila da kanta ta tafi. Tafiya muke cikin madaidaicin gudu. Bayan sautin rediyon da ke aikin tashi, baka jin motsin komai a cikin motar. Yaya ya katse mana shirin ta hanyar fara tambaya ta yanayin yadda tsarin internship ɗinmu zai kasance. Nan da nan hira ta barke a tsakaninmu. Muna cikin hirar ne muka ji Rahima ita ma ta tsomo mana baki. Duk da ba ta mu hirar take sawa baki ba, ta kala hirar daban. Na kula tun karfinta ƙoƙari take ta janye hankalin yaye daga kaina. Daga ƙarshe dai da abin ya ishe ni, sai na kwantar da kaina akan kujera na ƙyale su suna ta hirarsu kamar ina bacci. Gidan yaye Bilal babba ne, mai kyau na gaban kwatance. Lokacin da muka fara shiga Abuja bacci ya fara ɗauka ta. Haka na buɗe ido na ina kallon gari. Ni da cewa ba wannan ne karo na na farko zuwa Abuja ba, amma kuma na jima ƙwarai rabona da garin. Shi yasa yanzu nake gani na kamar wata sabuwar zuwa. Yaye ta ratsa tituna da ginannuka har muka isa wata unguwa da tun daga bakin gate na ga an rubuta Maitama. Duk yawace yawace na ban taɓa biyowa ta wajajen ba, daga gani babu tambaya unguwa ce ta masu hannu da shuni. Tun daga kan gininnuka da kuma tsari da yanayin unguwar ba ƙaramin burge ni ta yi ba. Yaya ya tsaya a ƙofar wani madaidaicin gida, ya yi amfani da remote. Gate ɗin gidan da ya kasance ruwan zuma mai cizawa. Da wata iriyar raga-raga daga tsakiya, wadda take baka damar hango tamfatsetsen ginin da ke ciki, ya buɗe da kanshi. Yaya Bilal ya sulala kan mota ya shiga, muna shiga gate ɗin gidan ya koma ya rufe. Wajen ajiyar motoci muka fara tararwa, waje ne mai faɗi da zai cinye motoci aƙalla guda biyar, ya yi fakin ɗin motar. Muka fito muna ƙarewa gidan kallo. Motoci biyu ne a garejin, rufe da tamfol ɗinsu. Ya mana jagora zuwa gidan. Daga gefen garejin akwai wani ƙaramin waje da aka yi shuke-shuken bishiyoyi da furanni da ba su fara tsayi ba. Da alamu sabon gadin ne aka yi, sai kuma ƙofar gidan. Kana shiga dogon korido ne da zai kai ka tsakiyar wani babban falo. Kana shiga korido ɗin zaka ci karo da wata ƙofa da za ta sada ka da kicin.
Babban falon ya ɗauki setin royal settings daga kan kujeru, carpet, labulaye da fenti. Duk golden ne da ratsin royal blue. A cikin babban falon dining room yake, sai kuma kicin da ƙofarsa ɗaya da dining room ɗin, sai babban store. Kana fita daga babban falon a nan ɗakunan mu suke, su ma dai tabarakalla manya ne, ɗaya yana kallon ɗaya. Inda nan ne ya nuna wa Rahima ɗaya a matsayin nata, ɗayan kuma a matsayin na Amira da ba mu gani ba, kila ita sai an jima ko kuma washe gari. Daga gaban nasu kaɗan nawa ɗakin ne. Daga gefen nawa kuma akwai ɗakuna guda biyu, babu komai a ciki, daga kafet sai katifa da labulaye. Kila ɗakin baƙi ne ko kuma na yara. Daga nan ya ja mu muka bi ta gefen ɗakuna zuwa master bedroom, inda ɗakin shi yake. Shi ma ɗaki ne babba mai faɗi sosai. Daga ɗakin nashi muka sake fita zuwa wani falon da bai kai wancan girma ba. Shi ma dai setin kujeru ne da madaidaiciyar TV, sai tagogin wajen da suka kasance manya. Irin daga sama zuwa ƙasa ɗin nan na gilasai. Kana hango ƙaramin lambun daga nan. Wajen da ya haɗu ƙwarai, just spectacular. Da ya buɗe wata ƙofa daga nan falon, sai muka sake bayyana a babban falo. Bayan ya gama nuna mana gida da ko'ina da ko'ina, sai dai muka wuce ɗakunan mu don yin sallar da aka fara kira. Ɗaki na mai faɗi ne, an sa Italian bed, closet ta jikin bango, dressing mirror da shelves na littattafai. Fentin ɗakin light orange ne, sai daga bangon gado da aka sanya wasu irin wallpapers masu tsananin kyau. Daga can gefe akwai study table da aka shirya, da ɗan ƙaramin fridge a gefe. A can ɗaya gefen kuma bathroom yake. An zuba duk wasu abubuwan buƙata a ciki. Sauran ɗakunan ma duk haka suke, hatta da kayan ma duk iri ɗaya ne, kala ce kawai ta bambanta. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya ana, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.